Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 27 ga Afrilun 2011 ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake lashe zaɓen gwamnan Kano a karo na biyu. Kwankwaso dai ya faɗi zaɓe bayan kammala wa'adin farko na gwamna daga 1999 zuwa 2003. Daga nan Malam Ibrahim Shekarau ya karɓe shi, ya yi wa'adi biyu cif kafin ya sake miƙa ragamar Kano ga Kwankwason. Jami'in tattara sakamakon zaɓe na hukumar INEC, Farfesa Abubakar Adamu Rashid, ya ce Kwankwaso ya yi nasara ne da ƙuri'a 1,108,345, wacce ta yi daidai da kaso 46 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ɗan takarar ANPP, Malam Salihu Sagiru Takai ne ya zo na biyu da ƙuri'a 1,048,317, wato kaso 43 cikin 100 na ƙuri'un baki ɗaya. Sai kuma Birgediya Lawal Jafaru Isa na CPC, wanda ya samu ƙuri'u 175,143, daidai da kaso 7.5 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Farfesa Rashid ya kuma sanar da Abdullahi Tijjani Gwarzo na jam'iyyar ACN a matsayi na huɗu da ƙuri'a 54,015, daidai da kaso 2.25 na ƙuri'un da aka kaɗa baki ɗaya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.